Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana shine Muhammad ko Ahmad S. Liman a garin Maurida.
To yau gashi mun kawo maka ziyara. Me za ka ce mana game da wannan makaranta?
Abin da zan ce, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma mun yi murna wanda yake wannan kusan in ce na biyu ko na uku ga zakkuwan masu zakkuwa midiyo su taho su ziyarce mu a wannan wuri saboda samun ɗaukaka a cikin wannan gari. Allah ya saka muku da alkhairi.
Malam, to da yake gaskiya alhamdulillah, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Nasir Idris Kauran Gwandu, ita ta ƙara assasa wannan makaranta.
Tabbas.
Lokacin da ta buɗe wannan makaranta ta huwa yanzu, yaya ka ga lamarin tafiyar da karatu ga mata da yara da matan aure?
Ai kusan in ce Allah da ya saka mata da alkhairi, saboda abin da ya sa ni ce haka, Hajiya Nasare ta yi rawar gani, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sakamakonta gidan aljanna da ita da mijinta baki ɗaya, saboda ta ɗauki mataki mai kyawu ga rayuwarta, saboda ta buɗe makarantar ga tun ba ta yi ma tsammanin suna zama gwamna ba. Ina iya tunawa da wannan. Wataran ma abin da ga ƙara bani shawa da wannan abin shine na gode ma Allah. Akwai wani zakkuwa da ta yi sama da shekara 6 da sun ka wuce. Akwai wani ɗan tudu ɗan wurin can na laka, tana tsaye wurin nan bayan ta gama ziyarar 'yan makaranta, sai ta ce, "Malam, ku yi haƙuri, insha Allah za a ci gaba." Ni ce, "Malama, yadda ki taimaka muna haka, Ubangiji Allah ya taimake ku, kuma Allah ya sa mijinki zan gwamnan jihar Kebbi." To abin nan in ni tunani nai yanzu kowa ya mance, amma ni wannan abin da ya tabbata ban iya mantuwa da shi. Sai ni ga buƙata ta biya. To babban abin da nika godiya ga Allah, ashe ina da darajar da in ni roki Allah zai karɓa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka Allah ya taimake su, kuma mun samu ci gaba sosai.
A matsayinka na shugaban makaranta, shin tun daga lokacin da aka buɗe wannan makaranta tana da akallan ɗaliban sun kai kamar adadin nawa?
Kai, ɗalibai ka ai ba kuma iya lisahewa, don tsakanin yara da manya, su manya a kobar batunsu. Yau wa'anda an nan ga cewa ga ce ma matanmu masu hijabi na abin ga me aka ce mai, suna cewa ana sa su cikin hijabin likawani. Yau su da kansu da ɗiyansu suna annan ga zakkuwa makarantar ga. Saboda haka mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Sa'an nan babban ci gaban da ni gani makarantar ga, manyan mu da yaran mu sun kai inda ga hili yanzu ga in an ka ce yaro hitohi wanke yaro yadda aka yin wankan janaba, hina wankan gawa, hina iya wanke shi tsatsatsab ba tare da jin tsoro ba. Kuma yaran mu suna iya zakuwa a ce wa ga kwanta, ya ce a kama riganga, wagga ta ce ni ga yi, wagga ta ce wallahi ni ga kwantawa. Kai, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri.
Wani irin ci gaba kake na samu wannan makaranta?
A ci gaba kan ai ko ba a ko magana. Ci gaban da an ka samu makaranta ga ai ba a ko magana. Yau makaranta ga ta kai a kanta yasa har ƙauyuka kowa cewa haka don Allah a to a buɗa muna. Kaga ko an samu ci gaba. Yau ko yanzu ga muna da garuruwa da dama waɗanda a ƙasa waɗanda ga son don Allah a taho a buɗa musu.
Wani irin godiya za ka yi ga mai girma His Excellency Hajiya Zainab?
Kai, abinda nika yi mata godiya, Allah ya bata aljanna da wanga aiki. Mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu aljanna. Malaman da sun kai muharin wanga su ma Allah ya ba su aljanna. Kuma Allah ya sa wanga aiki ya dore har illa ma sha Allah.
Da yake ban sani, cikin ɗaliban akwai wanda suka sauke Qur'ani kuwa?
A'a, ba ko ƙauye waɗanda an ka karanta su ana su tai can su karanta su, an samu waɗanda sun ka sauke Qur'ani balle nan.
Akalla mu sun kai mutum nawa ne?
A 36 waɗanda yanzu ga sauransu an ka ce su taho su fassara Qur'ani daga nasi har sabbi suna iya fassara ta. Kaga ko alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka mata da alheri. Allah Ubangiji ya sa mu hirar wannan abin a cikin gidan aljanna. Malaman da sun ka taimaka muna ga wanga aiki, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya gafarta ma iyayensu. Malam Abakar Nasarawa, Allah ya gafarta mishi. Bai iya mantuwa da shi. Ya yi mini wani karatu na kusan awa guda ko awa guda da rabi a garin birnin Kebbi, Gesa Phase 2, masallacin nan na Gesa Phase 2, kame a hita abin ga na hanyar nan ta can. To kai, alhamdulillah, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Ban mantuwa da karatu nan har bisa yanzu ga karatun nan da ya yi muna, shi na annan nika amfani da shi na sani hanya ta tajawidi da kuma nahawu. Kuma ina roƙon Allah ya gafarta mishi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka bayanai.
Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan aiki naku, Allah ya sa ya zama muku mafarin tsira gobe in kiyama ta yi.
Sunan makarantar ga Ma'ahad Ashak Muhammad Altina Islamiyya Maurida.
Wane irin amfani kun ka gani ga wannan makaranta?
Amfanin da muka samu da wannan makaranta yana da yawa gaskiya. A taƙaice dai, ta hanyar wannan makaranta mun samu ilimi ta yadda za mu gyara tsarkinmu da kuma arwallolinmu kuma da sallolinmu. Saboda babu abin da zai kusantar da bawa da Ubangiji ne face sallah. To a cikin wannan makarantar mun samu ilimi na fuskantar Ubangijinmu, wato sallah. Mun iya sallah, sannan kuma an nuna muna yadda za mu tarbiyyanta 'ya'yanmu, kuma alhamdulillah mun samu ilimin tarbiyya, zamantakewa da mazajenmu, kuma an ba mu ilimi ta yadda za mu yi ma iyayenmu biyayya da dai sauransu ko kana a ƙarƙashin wani. Kuma alhamdulillah mun samu uwa uba, kuma an koya muna sana'o'i waɗanda za mu yi mu dogara ga kanmu, kuma har mu taimaka ma sauran al'ummar da ba su da.
Ko za ki iya bayyana mana irin farin cikin da yake ji kasance ki wannan guri?
Farin cikin da na yi bai ma misaltuwa ta kasancewa ta wannan wuri. Har gobe in na tuna ina wa Ubangiji godiya da ya sami jina ya bani izini ni taho ga makaranta ni samu ilimi mai amfani. To bani taɓa mantawa da wannan abu a rayuwata. Sannan sanadiyar ga makaranta na samu wani matsayi wanda bani manta da shi har ibidi. Ko a idan mijina idan ya kalle ni yana kimanta ni saboda albarkacin ilimi. Nawa Allah godiya.
Tun daga lokacin da ki zo wannan makarantar, wani ci gaba da ke samu?
Ci gaban da na samu a wannan makaranta shi ma yana da yawa gaskiya. Babban ci gaban da na samu da yanzu, sanadiyar ilimin da na samu, ni ma makaranta in dare yayi sauran ƙananun mata waɗanda ba su gane kamata ba suna towa waje na in faɗa musu. Kaga wannan babban ilimi ne a rayuwa, sannan kuma babban jigo ne, saboda shi ma yana cikin sadaqatul jariya. Ko a kabari na nake wannan zai amfana shi ni.
Amma wani irin godiya zaki ga madan ita?
Excellency, Ubangiji ya saka mata da mafificin alkhairi. Allah ya kyautata masaukinta na aljanna. Sannan mu ma Ubangiji ya samu gama da duniya lahiya. Muna godiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ne.
Gaskiya alhamdulillahi, wannan makaranta mun gode sosai, saboda daga cikin wannan makaranta mun ma mun samu ƙarin girman da har gobe har yau muna godiya, kuma sannan muna ƙara gode musu, saboda mu ma ɗalibai ne ana karantar da mu, kuma daga cikinmu kuma an ka koma an ka hishe mu, mu ma muna zuwa da awan, muna zuwa da awan fi sabilillahi, ba dan a baka wani abu ba, sannan kuma ba dan kai ma ka bayar da wani abu ba. Yadda aka koyar da mu saboda Allah, mu ma haka kuma aka koyar da mu, mu ma mu koyar saboda Allah, saboda ba komai ba, mu ma mu gyara goben mu. Gobe kiyama in muka yi saboda Allah, mu ma za mu ga abun mu, ba sai mu abun nan ba. Saboda haka mu ma gaskiya mun gode ma Allah sosai, kuma mun gode ma wannan shugabar da ta ƙarfafa wannan al'amarin. Ubangiji Allah, Your Excellency ya Nasare, Ubangiji Allah ya taimake ta, ya dafa mata yadda ta sa wannan abun a gaba ta yi saboda Allah. Ubangiji Allah ya duba mata da abun da ta yi saboda shi, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma ya bata ta kuma ƙarfin yi saboda Allah. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi, ya sa aljanna ce makomarta.
Tun daga lokacin da aka buɗe wannan makarantar, shin ta taɓa muku wata ziyara a wannan makaranta?
Gaskiya ta kawo mana ziyara sosai, ita ma ta ƙara ba mu goyon baya cewa mu dage mu yi abin, saboda mu ma za mu ga amfanin abinmu, ba sai wani ya faɗi ba, tun kamin wani ya faɗi mu ma za mu gani.
Amma wani irin ci gaba kike ganin ku sama?
Gaskiya mun samu ci gaba sosai, saboda daga wajen iyayenmu da wajen mazajenmu, kai har zuwa 'ya'yanmu da maƙotanmu, mu ma mun ga akwai ci gaba, akwai amfani sosai.
Wani irin farin ciki zaki bayyana mana kasance ki wannan guri?
Gaskiya na yi farin ciki sosai sosai, saboda a cikin wannan albarkan makaranta na samu yadda zan dogaro da kaina, ba sai na je na kama maula ba, in je gidan wannan in dawo gidan wannan, ina wahal da kaina. Ta koyar da mu mu yi sana'a, ta koyar da mu sana'a, mu tsaya ga kanmu, mu dogara ga kanmu, sannan mu amfanar da kanmu da iyayenmu da mazajenmu, su ma mu taimaka musu da 'ya'yanmu.
Wani irin godiya zaki ga malaman da kuke koyar da ku wannan karatu?
Gaskiya mun gode malamanmu sosai. Ubangiji Allah, ba abin da za mu ci sai da mu ci Allah ya saka musu.